Kina wai dan Allah da yake damun Faruk ne? Ni fa abin yana bani mamaki. Wannan bawan Allah da a ce arni ne, za a sha fama da shi kafin ya karɓi musulunci.
Ni na fi kowa sanin wane ne Faruk. Tun muna yara tare muka taso, komai da ka sani tare muke yi da shi. Hakan ne yasa na ƙi yadda da shawararka na mu je mu same shi. Saboda na san me zai biyo baya, amma saboda kar ka ga kamar ni ne bana son sasanci, shi yasa na yadda na bi ka. To amma fa ka ga abin da ya mana.
To ai ni ran da muka je wajen shin nan, na zata zuciyar shi ta risina. Ashe shi kwata-kwata ba haka ba ne ba.
Gaskiya abubuwan da Faruk yake yi sun fara bani tsoro.
To amma kai a tunaninka me yake faruwa?
Ya fara sa na fara tunanin anya. Ya fara samun wani irin abubuwa fa a cikin tunanina.
Wallahi na sha mamaki.
Saboda ya canza ga baki ɗaya.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki matuƙa. Ka duba ran da muka je wajen shi abin da ya yi mana.
Me kawo wannan wurina? Kai, na fa tsane ka. Ba na buƙatan ƙara ganin ka a cikin rayuwata. Ba fa ƙaunar ka nake ba. Allah ya sa ma ba zuwa kai ka ɓata lokacin ka domin ka bani haƙuri ba. Sauran kayayyakinka da ka manta za ka tattara ka bar wurin nan gabaki ɗaya. Ba na ƙaunan ƙara ganin ka a cikin rayuwata wallahi.
Faruk, ina so ka sani ba fa a taɓa masoyin dindindin. Haka zalika ba a taɓa yin maki na dindindin. Yanzu duniya ta shirya cewa Mubarak shine masoyinka na gaskiya. Ya kamata ka duba alaƙar da take tsakaninka da Mubarak. Shekara nawa amma ce abu ƙalilan ya zo zai raba ku. Kada ka bar shi ɗaya ya mace ta shiga tsakaninku.
Da kenan alaƙa da amintaka take tsakanina da shi. Duniyan yanzu ta shaida ba ni da maki wanda baya ƙaunan ci gabana, baya son rayuwata, baya son abin da nake so sama da shi. Duniyan ta ƙara shaidawa. Dan adam ai butulu ne. A duk shi ina jin kunyan ka ba da ɗan sauran mutuncin ka kai a wuri. Da Allah dan annabi ku fita. Ku fita da Allah, da Allah, da Allah ku fita.
Ka gane Mubarak? Bi wani abu guda ɗaya mana. Ka gane? Ka je gidan Speed Dos. Ni kuma zan koma wajen Faruk ko da ko zai maimaita mana wulakancin da ya mana a baya.
In koma gidan su Firdausi? Bayan ka sayar da maka karki da ita kwanan nan da je gidansu kuma ka ce yanzu in koma. Haba.
Akwai dalilin da ya sa na ce ka yi hakan.
Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, karya wata ran a ta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace, yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge hannu bai iya kuncewa.
Ki haƙuri baiwar Allah. Surar da nake gani ta cikin kamara ne ta bambanta da wanda nake gani a zahiri. Ina nufin tun da nake sana'ar ɗaukar hoto ɗauke-ɗauke, ban taɓa cin karo da mace mai sura irin taki ba. Ina kallon ki ne a cikin kamarata, ina kallon kyawawan halittar da Ubangiji ya miki, shi ya mantar da ni na gagara sanin ma me ma zan yi. Kawai na tsaya ina kallon ki, don Allah ki gafarce ni. Baiwar Allah, ki gode wa Allah. Allah ya yi miki kyau, ya yi miki halitta
Wanda babu wanda zai ganki bai ji ya yaba ba. Duk mutumin ku da bai yaba ba, wallahi idan sa a makance suke. Ni ko nawa duru-duru suke kallo.
Allah ko?
Inda zan kwana ina kallon wannan surar taki da wannan kyakkyawar fuskar taki, wallahi ba zan gajiya ba.
Zarge mugun kulli ne zarge. Zarge mugun kulli warwarar sa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a kwance sarƙaƙiya. Kurman zarge ba sauƙi sai an sanyo tsanaki. Za a gano bakin zaren kullin nan mai sarƙaƙiya. Yanayi mai sanya tsaki ya sa wasu sai raki. Cikumar ɗaci ta rayuwa mai sanya mutum hajijiya. Rikici mai sanya ɗimuwa, mai sanya mutum hadamuwa. Lallai babban al'amari ne gane launin wahainiya. Zarge, ah, zarge mugun kulli. Zarge, ah, zarge mugun kulli. Zarge, ah, zarge mugun kulli. Zarge.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma ranka yi yanzu kafin ka fito Ilham ta kira ni.
Me tace da kai?
Tambaya ta yi ka fito, na ce mata baka zo ba.
Ka tabbata iya magana da kuke kenan?
Iya magana da muka ita kenan.
Okay.
Yawa ranka yi akwai wata magana da nake so yi da kai. Akan wata waƙa ta ne da nake so yi, zan yi. To shi ne ce bara in sanar da kai.
Waƙa wace irin waƙa akan me kake son zaka yi ta?
Eh, ina so na yi wata waƙa ne da ta shafi wasu abokanai na guda biyu. To irin budurwa ce haka ta zo ta shiga tsakaninsu, kuma sun taso tun suna yara suna tare, to kaɗan lokaci guda ko wata budurwa ta zo ta zarge su.
Ta yi masa zargi mugun kulli kenan.
Na gaya ma yadda abin yake ko za ka ɗan bani wani taimako akan aikin.
Umar, wannan tunani ne mai kyau. Saboda ita waƙa ba wai abu ne da ya shafi nishaɗi kawai ba. Dama akan yi waƙa domin faɗakarwa da tunatarwa da kuma wasu abubuwa makamantan hakan. Domin ilimi ne a cikinta. Kuma jahili baya waƙa. Wannan gaskiya ne. Kuma ko a lokutan baya da yawa daga cikin mawaƙa a matsayin malamai ake kallon su. Saboda ilimin da ake samu a cikin waƙoƙin da suke yi. To idan kai haka gaskiya zan ji daɗi, ka ɗabbaka wani abu kyakkyawa kuma yana cikin profile ɗinka cewar kai ma ka ba da gudunmawa ga al'umma.
Wannan haka yake.
Hakan zai zama izina ga sauran mutanen baya insha Allah. Ba komai. Amma wani kari za ka yi amfani da shi?
Eh, yanda na yi abun, na yi amshin ne kamar nake cewa mene haka ne, ya zaki haka ne. Shi nake neman gudunmawa daga gare ka dai.
To yana da kyau, amma aƙalla duka ɗan uwanka ka riƙa zarge.
Ok.
Sannan a baitukanka akwai buƙatar ka sa kin ɓata abota, kin tarwatsa zumunta.
Wannan haka yake.
Aƙalla irin haka ka sa shi a cikin waƙar zai amfani insha Allah.
To shi kenan, godiya nake ranka daɗe.
Idan da wani abu dai, inda wani abu kafin ka gama rubutun zan tura maka da wasu kalmomin da zaka ƙara da su za ta taimaka insha Allah.
To shi kenan, godiya nake ranka daɗe.
Well done, yayi kyau. Ba matsala.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata ba. Zarge.
To ni dai kin ganni nan zan tafi gidan Talatu. Zan je in mata barka, kin san yadda ta haihu ban je ba. Zan je in yi barka. Yanzu zan je in dawo. Abin da nake so da ke, ki ɗauki bokiti ki tafi ki ɗebo ruwa. Me haka? In an ce ki ɗebo ruwa sai ki rinƙa wa mutane wani buntsula buntsula kina wani to. To ga yaron wanda zai ɗebo ruwa in baki je ki ɗebo ba. Ki tafi ki ɗebo ruwan nan kan in dawo.
Inna.
Na'am.
Ni fa kwana biyu gaba ɗaya bana jin daɗi. Sai in ta mafarki kuma.
Ajo ba dole ki mafarki ba na ja. Ai ke ce mai yin mafarki ku a rayuwa yanzu. Haka kawai ba kaira ba dalili kin ɗauki jaraba san duniya kin saka na yaron nan a cikin zuciyarki? Me zai hana ki rinka mafarki? Dole ne ai. Kuma ke ga dukkan alamu ma ni alamun ki yadda yake nuna min wallahi na ja in ne wasa da ba dan ni ne din ni ce ba in miki ta makaryaci. Na ga alama kai kanki zaki gurin yaron nan.
Kai inna ba fa haka ba ne.
Ke da Allah yi min shiru. Wannan tatsuniyar taki wacce ce ban sani ba. Na riga na gaji da jin wannan tatsuniyar taki Naja'atu, na gaji. Na gaji da jin ta, na gaji. Sai na dawo kuma ki ɗebo ruwan.
Yau wasan.
Har an fito ɗiban ruwan? Allah sarki kin gani masu himma. Ita har ta yi watakila ma ta yi kai biyu kafin ta biyo mikin. Na tafi. To na gode. Ki gaida baba.
A'a, Naja'atu, na kake a tsaye ba za ki je ɗiban ruwan ba?
Ba zan je ba.
Ba za ki ba?
Eh.
To kin ga ba ni na karzo man ba, rataya aka bani. Kar ki je kanki.
To masu sauraron mu, a yau ma za mu ci gaba da tattaunawa da Hajiya Lubabatu, shugabar matasan zawarawa ta wannan ƙasa reshen wannan jiha. Wanda muke tattaunawa akan matsalolin da wasu matan suke samu dangane da zamantakewarsu a gidan aure, wanda hakan ke kai su zuwa matakin saki. Hajiya Lubabatu, shin me yake sawa wasu matan suke neman saki a gurin mazajensu? Saɓanin wasu mazan da za su ce sun saki mata a karan kansu.
To ai Malama Farida, masu iya magana kan ce duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta, to haƙiƙa wannan abin ya fi wutar zafi.
Zan so ki masu sauraro fashin baƙi akan hakan.
Eh to a bisa ƙididdiga kaso 93 na matan da ake saki a gidajen aurensu mazan ne suke ba su saki. Saɓanin kashi 7 daga matan su ne kawai suke neman saki da kansu. Bari na koma kan tambayar ki ta farko da na ce miki duk abin da kika ga ya koro kwaɗo daga ruwa har ya faɗa wuta ya fi wutar zafi. Dalili na farko shine waɗansu mazan ba su fa ɗauki mace a bakin komai ba sai dai idan biyan buƙatarsu ne kawai ya taso. Bayan ita ba ta samun kowace irin kulawa daga gare shi domin ɗebe mata kewa da biyayya da sauransu dai.
To amma fa mazan na cewa wai idan ɓera da sata to daddawa ma da wari.
Amma Malama Farida, ban ce miki matan ba su da laifi ba, amma mafiya yawancin lokuta su aka fi dannewa hakkinsu. Domin kuwa duk matar da za ki ga har ta buɗe baki ta nemi saki a wurin mijinta, to tabbas akwai wani abu na cutarwa a tsakaninsu.
Mazan fa suna ƙorafi da yawa akan irin haƙurin da suke da mata, wanda idan ba a kai zuciya nesa ba, kullum adadin matan da za a saki suna da yawa a cewar su.
Farida, kada ki manta, mata sun fi maza haƙuri a zamantakewar aure. Kama daga kan mu'amala ta yau da kullum, har auratayya ke da koma wace irin mu'amala ta yau da kullum. Inda a ce matan za su biye wa mazajen ta irin wannan ɓangaren, to wallahi da kullum sai kin ji wata sabuwar dambarwa. Shi yasa inda a ce kina zuwa kotu zaman jin shari'a, to ina tabbatar miki da cewa kaso 99 ga baki ɗaya kesa-kesai ne kawai na ma'aurata. Wanda ina ganin Malama Farida ke da kanki shaida ne. A shirye-shiryen da kuke yi na yau da gobe a gidajen rediyo, kullum sai kun faɗi matsaloli na gidajen ma'aurata. Bari ki ji wani fashin baƙi na wata ƙididdiga.
To Hajiya Lubabatu, kafin mu ji wannan ƙididdigar, bari mu je sashen mu na tallace-tallace domin mu karɓi wannan saƙon.
Amarya.
Na'am.
Wai kin san ko wannan mutumin da ya ɗan samu faraga a kasuwa ko ƙaƙa yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure, shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu, getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa. Ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci. Kuna iya odar Pure and Broken na kamfanin BF Suma a kawo muku har gida a www.bfsumakano.com ko a lambar waya 08023045799 ko 08096827111. BF Su namu ba irin nasu ba ne.
To, ai sai ki tashi mu tafi ko?
A'a, tsaya, wayata tana ringing.
Zarge, a zarge, zarge.
Kin ga ɗan halak yana kira na. Ai babu batun ɗiban ruwa. Za gama kwasar soyayya.
To, bari in zauna in ga wannan soyayya yadda za a yi ta.
Zarge mugun kulli.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka hubbina. Linzami masarrafin doki, akala alƙiblar raƙumi, haske jin daɗin masu kuɗi, duhu sabon talaka. Ina fatan kana cikin aminci da salama masoyina.
Tare da naki Habibati, tauraruwa cikin taurari, inuwa mahutar gajiyayyu. Zuciyata na tare da ke a ko da yaushe cikin shauƙi da begen ganin kyakkyawar fuskar nan taki mai sanyaya zuciya.
Annuri hasken zuciya, farin wata sha kallo, ɗawisu gwanin iya ado. Sautin muryarka na ɗebe mini duk wata kewa ta rashin ganinka. Haƙiƙa yanzu na fahimta, nisantar zuciyoyin masoya ba zai zama illa ga masoya ba, muddin zuciyoyin na zargin juna cikin so na amana.
Zuciyoyinmu tamkar ƙarafuna ne, yayin da soyayyar da ke tsakankani kuma tamkar magnet ne, wato mayen ƙarfe da ke zabaransa a ko da yaushe. Shi ya sa na makance, idanuna ba sa ganin kowace ‘ya mace in ba ke ba. Haka zalika, kunnuwana sun kurumce, ba sa jin sautin wata ‘ya mace idan ba taki ba. Bugu da ƙari, na killace kalaman bakina a isolation center. Babu wata ‘ya mace da nake iya furta ma kalmar so in ba ke ba, sai an jima. Na bar ki da wannan.
Wannan ai ku ne Romeo da Juliet me ake cewa ne? Wannan soyayya ta ku ai za a kafa tarihi babba.
Romeo da Juliet amin fi su, ke ce baki sani ba.
Allah? To ai
Ke ba da kin ji yadda nake jin ƙwari, ba ruwan da ba zan iya ɗaukowa.
shikenan, ai sai mu tafi tunda kin samu ƙwarin ɗiban ruwan.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a ma ɓata.
Fatima, ki yi haƙuri, na watsa miki shara.
Kar ka damu. Dama ita ganga idan aka ci moriyarta. Ya kamata ka bani dama mu yi magana da ta kawo ni, saboda ina sauri zan je CDS, kada na makara.
Fatima, yanzu abin da Firdaus ta yi min, kina ganin akwai wasu kalmomi za su sautattar da ni?
Ƙwarai kuwa, domin ko a kotu idan aka kai mai laifi, sai an ji ta bakinsa kafin a yanke masa hukunci. Amma ku kun zartar da naku hukuncin ba tare da bincike ba.
Haba Fatima, ai abin da aka aikata a baɗini shi ake ma bincike, ba wanda aka aikata a zahiri akan idon mutane.
Na sani, amma kuma saɓanin kotu. Ko da an kama mutum da laifi dumu-dumu, a matsayin zargi yake, kuma za ta baka dama ka kare kanka. Faruk, ka sani ni kaina bana goyon bayan abin da Firdausu ta yi maka. Amma na ji dalilinta kuma na yi mata uzuri. Kuma ya yi farko zai yi ƙarshe. Haƙuri da tausasa zuciya shi zai yi maganin wannan matsalar da ta faru. Ba abin mamaki ba ne don ka ganni a irin wannan lokacin. Domin tuni na san zuciyarka ta saƙa maka dalilin zuwa na nan gurin. Faruk, wannan alfarma ce na zo nema gurinka. Ka yi wa Allah, Ka yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka je ka saurari abin da Firdausu za ta gaya maka. In ya so daga nan duk hukuncin da ka ɗauka a kanta daidai ne. Domin ina so ka yi karatun baya. Ka tuna irin soyayyar da kuka yi da ita kafin wannan matsalar ta faru. Wanda zan iya cewa ma matsalar daga gare ka take. Domin sai bango ya tsage ƙadangare ke samun gurin shiga. Faruk, ka bani amsa kafin na fita. Ina so na san me zan gaya wa Firdausu idan na koma gida.
Fatima, ban gane ba. Zan baki. Yanzu kuwa ina jin ki.
Zarge, zarge mugun kulli ne, yarda da aminci na sa a daɗe ba a maɓata ba. Zarge. Uzuri wannan sai mai shi, rashin yarda kan sa wauta, komai kan so jigo ne, mai so bai san mai keta, amma in so ya kai so, ai matin har kamanta. Ilimi wannan jari ne, karya wata ran a ta. Lallai so dangin dace, kan sa wasu har sai ƙwace. Yardar so imani ce, mai kai ne ke bambance. Mugun kulli ne zarge, hannu bai iya kunce cewa.
Farida.
Na'am.
Wannan takardar ne a cikinta?
In ka buɗe za ka gani.
The commercial city of Kano is privileged to have the emergence of Newfield Kamfa Academy.
I'm super happy to be at Newfield Kamfa Academy. It's really an amazing school. So bring your children to Newfield Kamfa Academy. Bye.
Our English inclination endears us to people. It helps us to raise children that speak English mesmerizingly.
We discourage bullying, beating. We have other variant discipline techniques so that we use.
The Montessori approach allows children to learn through understanding rather than being told. So a child is able to build confidence and the joy in learning.
ذلك على يد أساتذة واثقين مؤهلين قائمين بتربية الناشئ تربية إسلامية شاملة.
Newfield Kamfa Academy is opulently decorated with comfortably furnished classrooms, equipped with up-to-date learning facilities, amazing playground, fully fitted hygienic kitchen, uninterrupted power supply with installed solar energy, tight security measures, advanced e-learning facilities, and lots more. Newfield Kamfa Academy is situated at Kabuga Satellite Town, Tidinyola GRA, Gwale, Kano. Contact us via 090 7774 3003.
An yi biki lafiya ƙalau, an kuma watse lafiya lau. Amarya ma kuma ta tare a gidanta lafiya ƙalau.
Fa'iza, kina da gaggawa. Kin kasa jira na. Gaggawa ta sa kin je kin yi auren da na tabbata ba farin ciki kike yi da shi ba.
Ana ga kura yana ga yaƙi.
Faiza ya aure. Ina mai baki shawara, ki yi iyakacin gwagwarin ki, ki yanke dukkan alaƙa da ke tsakanin ki da shi, tunda yanzu dai kin san cewa Ki riga kin yi aure.
Ba na son in zo in jefa yarinyar nan a cikin halin haƙula. In saka ta a cikin rayuwar da ba ita take so ba.
Yanzu za ki ga maganar da nake gani, za ki ga abubuwan da nake faɗe a kanki.
Ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya.
Ai yaba kyauta tukuici. Karɓi mana dan iyayenki.
Ba a mai da hannun kyauta baya.
Idan na je na yi kuɗi na dawo gari, za ki kashe auren ki aure.
Bai faɗa min zai ƙara aure ba. Ban san waye auro wacce za ta kula min da 'yata ba.
Ta ba mamar ba ce.
Dakata da Allah, idan kin ga abin bai miki ba, in ba za ki iya zauna ba, abin da ya kaki ba za ki iya ba, ki shirya yanzu mai da ke gidanku, ba shi kenan ba.
Amma ku baka da adalci. Ɗaura auren mu a yau, a kawo ni a daren yau ka ce za ka mai da ni gida, baka da tausayi.
Yayin da duniya ta zama a tafin hannu, muna buƙatar samun ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa domin gudanar da ayyukanmu na yau da kullum tare da tafikar da iliminmu a hanyar zamani. Experian IT Solutions na muku albishi da cewa sun fara ba da horo na musamman akan abin da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa cikin kyakkyawan yanayi da kayan koyo da koyarwa na zamani. Darussan da za ku iya koya a Experian IT Solutions sun haɗar da Certificate in Information, Certificate in Technology, Diploma in Desktop Publishing and Information Technology, Diploma in Computer Accounting, Diploma in Computer Engineering Technology, AutoCAD, SQL, SPSS, CCNA da kuma Web Design. A don haka, iyaye samari da 'yan mata, maza ku hanzarta makarantar Experian IT Solutions da ke lamba 1000 kan titin Maiduguri a Kanon Dabo domin samun damar siyan fom ɗin gurbin karatu a wannan makaranta. Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu akan lambar waya 09098251111 ko kuma 07052558000. Experian IT Solutions. Ilimi daidai da zamani shine takenmu.